Gidanku zan je.
To gidanmu, Allah isa dai lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, dama aibin biki na zan kai biki.
Aibi kuma?
Eh.
Aurenki? Allah ya sanya alkhairi. Wallahi na taya ki murna. Ni dai kin gani tun da na fito daga gidan tsohon mijina har yau ba wanda ya fito, ballantana ni ma in shiga.
To ya za a yi, sai addu'a.
Ana nan ana ta yi.
Sai a ci gaba da yi, Allah ya kawo nagari.
Allah ya sa.
Amin ya Allah. To gashi ma tunda na ganki ma ba sai na ƙarasa ba.
To shi kenan.
Sai an jima ki Sai
Da gida ke ma. Mhm.
Baby, gani na amsa kiranki.
Me yasa nake ta neman ka kwana? Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho.
Idan kika yi haƙuri, ai ba ƙahon ba. San maza a kawo miki, ke dai wahalar tun fara aiki.
To ai na gaji da haƙurin ne domin kullum lokaci tafiya yake. Dan yanzu haka zancen da nake maka baby, aure zan yi.
Wannan ba lokacin wasa ba.
Baka yadda ba kenan.
Ke kya so mai aure, ni ya zan yi kika yi aure?
Ya za ka yi haƙuri za ka yi, ai ka san kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa. Haƙuri za ka yi. Soyayyar da nake yi maka yanzu, dan na yi aure ba za ta canza. Duk abin da muke da kai yanzu, a auren ma za mu yi.
Gidanki zan zo in same ki mu ci gaba da yi.
Ka san na baka dama iya dama, kuma na yi maka uzuri iya uzuri. Don haka yanzu abin ya zo ƙarshe, na gaji.
Yanzu sai dai tattara kwalin karatu na kawai in ajiye su.
Ka ci gaba da nema.
In ci gaba da nema.
Kuma abin da Allah ya ina tare da kai.
Yanzu an kassara.
Ka yi haƙuri, ba matsala. Allah ya da wannan mai wucewa ne.
Na karɓi wannan. Amma dai akwai matsala. Ba komai. Ba komai.
Ba matsala.
Ni bari in tafi.
Shikenan, ba matsala, na gode. Ka yi haƙuri.
Akwai mai kemis sai na samu kemis na shawara. Wallahi. Ai shikenan kuma ni na zama sai a hankali.
Ka dai yi haƙuri, ka gaida su. Sannu. Masha Allah. Sannu.
Sannu da zuwa.
Na baki ke ke kaɗai.
Wallahi ba komai.
Allah ko? Ku dai kuke sha'anin ku.
Kamar ya? Ku dai wannan tafkeken gidan nan da kike ciki ce kuke sha'anin bayan muna titi.
A'a, kuma ai kuna naku sha'anin.
Shi yau ne na ce bari in zo in sauke nauyin da ke kaina.
I wallahi Allah.
Tun da kika yi aure ban zo na yi miki Allah sanya alkhairi ba a matsayina na ƙawarki kuma aminiyarki.
Gaskiya ne.
Ba shawarwari da nake so in baki akan zaman.
Gaskiya ne.
Saboda ko ka sani zan ƙara maka.
Gaskiya ne.
Shi ne dai biyayyarki da kulawarki ga shi, shi ne zai sa ya ji kin masa, ba zai ƙara tunanin wata a waje ba. Abin da ya rasa a baya za ki ɗora masa. Ina so ki san wannan, kar ki bar ƙofa ko wani tsagi. Ka san Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga. To wannan tsagon ne ba na so ki bar shi.
Gaskiya ne. Amma kin manta wace ce ni? Har da kika zo kike ba ni wannan shawara. Ni? A cikin birnin ma ba kowa ne zai samu kamata da wayewata da komai irin nawa ba.
Sannu ƙawata, bara dai in cire gilas.
Ke in ban da wayewa, waye zai tunkari wannan abin kai tsaye? Ai ni ba ni da wannan matsalar, sai dai ku in ba ku shawara ko in ba wasu, dan ni na daɗe da wuce gurin. Ina hakan har zan bari wata ta shigo? Ai ƙofa alamu alamun ƙofa babu.
Haka ne, kamawa take yi.
A ba za ta kama ba.
Yawwa, kin ga dai yadda kika.
Ai na ga wani ne ya yi sakaki na ɗauka, to ni ma sai in sakaki wani ya ɗauka. Ba wannan zancen.
Haka ne. Haka ne. Allah ya sa baki ji ba.
Ina ji.
Ai har zan manta da abin da ya kawo ni.
To.
Waccan aminiyar taki kin san me take faɗa kuwa?
Mm.
Ta yi ke kika ziga ta duk yadda aka yi ta yi rashin mutuncin da ta fita daga gidan nan. Kuma ta fita ke kin shigo. Ni kin san halina, kawai a nan take na ce ƙarya ne. Na ce ni shaida ce ba ma ki damu da zuwa gurin ta ba sai ta kira ki. Sannan kuma ba ki da wata masaniya ko wata shawara da kike bata. Illa ta gari cewa ta kula da mijinta saboda yana da kirki. Kuma kin nuna mata haka ba ta ji ba. Da ta fice kuma kin shigo yanzu ya zama abin maganganu.
Tsaya.
Shi yasa na zo na gaya miki sai kin ƙara kulawa cewar tashin tashina tana nan waje don za ta yi shige da ficen da za ta ce ke ma sai kin fita. Saboda haka ki san halinki.
To tsaya. Gaskiya ne. To ita mahaukaciya ce da za a bata shawara ta ɗauka, ita yarinya ce? Eh, ita yarinya ce da zan bata shawara ta ɗauka? Ta yi amfani da damarta, ta gaji ta saki, ni kuma yanzu na ɗauka.
Haka ne.
Ba sai a je zuwa ba, in ma shawarwari na bata ta kashe sai ya zame mata izina a gaba.
Dai abin da ya kamata ki kenan, duk wata shawara ki ajiye shi, ki dinga shawara da zuciyarki kuma da wanda kika ga ya kin yadda da shi, wanda zai baki shawara ta Garba gurguwa ba.
To kin gani? Ai yanzu ba a yadda da mutum, ba a yadda da mutum, ba a shawara da mutum. Wannan gida da kike gani na riga na shigo shi daga nan har abada. Ba wata hanya da wata ƴa mace za ta gani ta shigo gidan nan, ke mai shigowa gidan nan ma sai ta shirya.
Allah ya sa. Gaskiya ne, amarya. Ni dai zan zo na tafi.
Da wuri haka?
Gara na tafi so nake akwai inda zan je saboda in kake ce ban zo gidanki ba shi in ce bara na zo kuma da irin wannan maganganun da ke tashi a waje. Kin san ke ciki kike ba kuma wanda zai zo ya gaya miki.
Wallahi. A ina shirin tashi in ɗora miki abinci?
A ba komai na ƙoshi. Wannan abincin ma da kika yi kin yi ƙoƙari.
Da Allah ki tsaya ko indomie ce in ɗora miki.
Kar ki damu. Kawai dai bara in barki a haka. Ni da zan zo suna ma. Ai ni waina za ki kin san ta fi komai wahala.
Zuwa suna da wuri haka?
‘Yan yiwuwa.
A'a dai bari in ɗan huta ko?
To shi kenan. Sai kin kuma jina.
To shikenan, ki gaida gida.
Yauwa, za mu yi waya.
To na gode, ki gaida gida.
Hello? Ga ni nan zuwa.
Wai yanzu gidan nan ba wata matsala?
Wace iriyar matsala kuma ana zaune?
Ba ta hoto nake ba 'yar aiki a gidan nan kuwa.
Wani irin ƴar aiki? Kai da ƴar aikin zan kira ka? A'a, kar ka sa komai a ranka, kar ka ji komai da gidan nan na matar aure. Da waje duk ɗaya ne, yanda za ka sake a waje ka sake a ni fa bani da damuwa.
Hankalina ba zai kwanta. Ya za in zo gidan matar aure kuma hankalina ya kwanta?
Mijina matafiyi ne. Idan ya tafi sai ya fi wata nawa bai zo ba. Kuma babu yanda za a yi mijina ya zo gidan nan ba tare da ya sanar da ni.
Harka ta network zai iya kiran ki bai same ki ba. Gidansa ne tahowa kawai zai.
Ba wannan matsala. Ai duk halin da yake ciki in dai zai taso sai ya gaya mun. Kai ko yana cikin garin Kano sai ya kira ni ya gaya min ya ce gashi. Don haka ka saki jikinka mu sha soyayya.
Wallahi ni dai a fargaba nake.
Kai ma kana abu kaman ba namiji ba.
Yanzu ƙofa nawa ce a gidan nan?
A'a, ƙofofi nawa ne a cikin gidan? Ƙofar gate ce kaɗai, kuma duk wanda zai shigo ta gate sai ka ji shi.
Ai, kin san ni fargaba ta a riƙe ni. In aka riƙe ni kashi na ya bushe.
Ka san kisisina da kissa irin tamu ta mata. Har in bari abin da asiri zai tonu, me aka yi kenan? Ka saki jikinka. Da matsala zan kira
Ai matsala zuwa take ba tare da an gayyace ta ba.
ba ma za ta zo ba.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Akwai abokina da muka yi magana za mu je unguwa da shi.
Wani irin kuma abokinka? Ba fa haka muka yi da kai ba. Ni har na gama shirya mana abin da za mu yi yanzu kuma ka ce wai abokinka?
Ina kan hanyar zuwa gidan da ya kira ni. To akwai alƙawarin da muke so mu cika. Yanzu gobe ko jibi ki kira ni, ni kuma zan zo.
Gaskiya ni ban ji daɗi ba, na gama shirya mana komai za a zo a
Kin ce gidan ba matsala ba?
Ka tabbatar za ka zo?
Eh. To shikenan. Yanzu ki kira ni. Gobe.
Sai ka tayar da kanka.
Zan zo, kar ki damu.
To shikenan, ba matsala, ina fa jiran ka.
Ƙawata, kin canza, auren nan ya karɓe ki wallahi. Yaushe na zo sai na ga kin canza.
Kai kam. Kullum kika zo ba ki da aiki sai koɗa ni, na canza, na yi wane ne, na yi menene.
Iyi, to mu ba ga mu ba kullum muna yawo gidan dillalin zawarawa mu samu shiga ma abin ya gagara?
Ni dai ban ga wani abun koɗawa a nan ba ko wani ki wani zancen canzawa da kike yi ko wani menene ba. Ni ba kin ga wannan auren? Auren Jalli Joga? Wallahi sai na balle shi na yi gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata, baki da hankali ne? To mu gashi kullum yawo muke gidan dillalin zawarawa saboda ya sama mana wanda za mu samu mu shiga daga ciki, abu ga ya gagara. Ke kin samu wanda ya rufa miki asiri amma kina nan kina wani yanayi.
Ya dai rufa wa kansa. Amma ni dai wannan auren ɗan ƙanƙamo wallahi ba zan iya ba.
To wannan ya rage naki. Wallahi ya rage naki tunda an gaya miki gaskiya kin ƙi yadda. Ya rage naki, dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Na dai ji shawara ce kin bani, na ji, na gode, Allah ya bar zumunci.
To, ni dai shawara na baki. In kin ji kin ɗauka ruwanki, in kuma baki ɗauka ba ya rage naki. Ni dai na gaya miki gaskiya.
To, na gode, Allah saka da alheri, na ji ki. Wallahi kam. Ina jin ka wallahi. Zancen kewa ma ya ɗaya kenan. Insha Allahu ma kuwa. Wallahi ni ma ina yin missing ɗinka sosai.
Da wa kike waya?
Da wa nake waya kuma?
Eh, da wa kike waya?
Wayan ma sai an tambayi mutum da wa yake waya?
Ba ni wayar muga.
Me za ka yi da wayata?
Ki bani wayar nace mana.
Me zan baka wayata kai da wayata? Ni fa ka takure rayuwana.
To in dai haka ne akwai abin da kike boyewa a wayan nan. Baki da gaskiya ke wallahi. Ki bani wayar nace na gani.
Waya ma sai an hana ni in yi amsa waya, an hana ni kuɗin cefane wadatacce, an hana ni fita unguwa. Kuma wayan ma sai an tambaye ni an min iyaka da wanda zan ringa yin waya. Ni dai gaskiya ba za ka ringa shiga rayuwana kana takura ni ba. Gaskiya ni na gaji. Ni dai in dai haka ne kan gaskiya ba za ka iya haƙuri da ni ba yanda halina yake ba. Ka bi ni a haka mu zauna lafiya ba. Ni dai kawai ka sawwaƙe min. Ka bani shaida kawai in kama hanya in tafi gidanmu.
Haka kika ce? Eh? To shikenan. Kin yi da ɗan halak. Ki je na sauwaƙe miki.
To ai sawwaƙewa ba a baki ba ne ba. Sai ka bani shaida ka rubuta min a rubuce ka bani. Sai ka gani in zan ƙara minti 1 a gidanka.
Shikenan ba komai. Bari in ɗauko shaida in baki.
Ka gani ni fa ba zancen wani wai shaida a baki a baki ba, kawai ni ka rubuta min takarda ta kawai ka bani. In kama.
Wai dama kai ne?
Ni ne wallahi.
Oh, to me ya kawo ka?
Dama na zo ne na baki haƙuri a maida komai ba komai ba, a samu a maida aurenmu.
A maida aurenmu. To ita kuma matar taka ta gida fa?
Eh, ita na sake ta.
Ka sake ta?
Eh, ita na sake ta. Eh.
Kai ko kunya ma faɗa min ba kai ba. Gaskiya ne ya ka kyauta ya ma kyau. Kai ka maida sakin ma ba a bakin komai ba. Kawai ka saki saki. Ka ji daɗi.
Dan Allah haka mana dan Allah. Ke na san ki kina da haƙuri, dan Allah ki ƙyale wannan abun a samu a maida auren nan namu mana.
Ai ka riga da ka makaro. Ni tuntuni kuma bakin alƙalami ya riga da ya bushe dan ni na samu mijin da zan aura. Dan yanzu ka riga da ka makaro. Dan ni yanzu kawai jira muke a shafa fatiya, an riga da an gama komai. Ni wallahi na da ma shine ya zo, shi sa ma na fito, dan da na san kai ne ma wallahi ba zan fito ba.
Dan Allah ki daina faɗar wannan magana. Ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri mana.
Na Allah ka ga dan Allah tsaya. Ka zo da wani fuska kamar na Allah, kana wani bani haƙuri. Ni ka ga dan Allah ka dakata ka daina bani haƙuri.
Yanzu dan Allah idan ya zo ya same ni da kai, me kake ganin zai faru? Ko kuma munafukan layi suka je suka gaya masa cewa ai kana zuwa ƙofar gidanmu ina fitowa, me kake so, me kake tunanin zai faru? Ni kaga dan Allah kar ka ƙara zuwa inda nake, ni na kusan yin aure. Kaga sai an jima.
Ake ta tsaya mana dan Allah.
Ni na da abin yin, kai baka da shi.
Haba. To ai mu alhamdulillah, idan hagu ta iya ba sai a koma dama ba. Wani lokacin idan kuma ta daman ta ƙi sai a koma hagu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yara malam.
Ana Hajjaju Mutafi. Alhamdulillah. Eh, yana ciki amma ba kiya gaggawan shiga ba saboda malam din yana nan yana tattaunawa ne ga yana gana da jigajigan manyan aljannu. Ai duk suka zo masa ranar Sunday.
A to ce dai na daidai.
A'a, abin da za a yi tun da ke a hajiya an ba ke ba ba wanda zan bata daman ta shiga kai tsaye. Ke ba saboda abin arzikin da kika saba mu.
To yanzu ne ba matsala na
Shiga eh, amma an kin tarar da shi yana gana wanda su ki tsaya kake ce komai sai ya baki dama.
A to ko dai za ka yi min.
A'a, shiga ba komai. Ai ni na gaya miki eh.
Okay, shiga ba
Na shiga in kin shiga kawai kin ji abin nan zai koyo ki fara cakwikwi ma kwikwi don gurin zana ma kwaikwai. Kin karya abin. Ai ni wannan irin wannan ba zan bar su a ce ya zama na cewa sun zo ba tunda ana bayarwa. Su malam dai muna nan muna haɗa Allah sa malam kai ya bar ni a babu. Can malam yana karɓa yana sokewa yana fito da rabi.
Ko sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. Sana zuwa.
To sani malam.
Ki zo ki sa muna gana da aljanu ne. Kin san su hira da su akwai wahala.
Malam aljanu.
Hira muke ta yi. Ai hira muke ta yi. Muna shan wahala saboda su ba komai suke fahimta ba. Sai ka yi ta faɗa kana maimaita kana nanatawa kafin su gane. Ai aljanu. To za mu yi haka dai Allah ya tsara. Sai yanzu kika ƙaraso? Ai an gaya min cikin hanya.
To. Malam an gaya maka kace.
Ƙwarai kuwa.
To.
Ƙwarai kuwa. Ai tunda kika taho aka ce min ga cikin taho kuma ga abin da zai kawo ki ba magana ce kan harkar waya ba saurayinki.
Wallahi haka ne malam. Malam.
An gaya min zai sai miki waya ta 500,000 ko?
To ai malam na ga duk abubuwan da nake tafe da shi na ga ka sani ne malam. Masha Allah.
Kuma yana ta noƙewa yana ƙi yana gardama.
Kuma ba wai ba da shi ba ne.
Na sani laifinki ne. Da tuni kin zo an ƙwanƙwashi kansa an masa aiki a nan gudu. Ai Zubairu yana da gardama ne. Yana da gardama.
Malam. Na ci ka faɗi sunan shi ne malam, to ai ni abubuwan mamaki suke ta bani.
To kuma ki ɗin banza shi ɗin wofi. Kuma nan gurin.
A'a.
Ke in na kalle ki haka na ga dama yadda kika san tik yadda ba komai a jikinki haka nake kallon ki.
Eh. Eh.
Sai dai kawai na yi shiru na yi kawai iya abin da aka sani na yi kawai shi nake yi. Ya amma ni haka nake ganin haka nake ganin duk abin da zan gani. Amma fasa wayar 500,000 ɗin waya ta 950,000 zai sai miki.
Allah malam.
Ko wayar 500,000 ka tsaya kana gardama.
Allah malam.
Wayar 950,000 zai sai miki.
Allah malam.
Wanda ake yayi yanzu. Wake to ke yanzu ke ga ki Allah yake da kyau. Ga diri ga ƙira ga tsari. Ke ba ki sha'awa mota ne?
Malam mota, malam sha'awa malam, to ai ba hali ne malam ke ba.
To sai ya sai miki.
Allah malam, malam.
Sai ya saya miki mota ta zamani ko baya kashi ran Juma'a sai ya sai miki mota.
Ai wallahi ni inda na san da ni da tuni ban
Saboda haka kawai abin da nake so da ke za a yi aiki, za a yi yanka, za a yi kin san wayannan halittar nake fama da su. Dole sai ka yanka. Ga su nan suna ga su suna kallon ki.
A to ma.
Duk ga su nan. To dole sai an yanka. Sai an zuba jini. Su suke shine za su biya haƙƙi tura ga ito. Aljani ito shine aikinsa zai je juya ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa ya dawo gare ki sai abin da kika ce. Saboda haka 250,000 zaki bayar za a yi komai da komai.
Duk abin da ake buƙata za a yi ba tare da an baki wahala ba.
Malam, wallahi ba ni da wannan kuɗin. Kaga shi ɗin ne kuma ni ba ma wani kuɗi yake bani ba. Ba wannan kuɗin malam.
Na sani, na sani, na sani, na sani. Na san baki da kuɗi amma kina da kayan kuɗi.
Eh to.
Saboda abin da nake so yanzu aƙalla ya kashe miki kamar miliyan 5. Ga gwal nan a jakanki.
Malam.
Yawwa, ki haɗa da na wuyanki ki ciro ko ki je ki siyar ki kawo kuɗin ko kuma ki bayar in ba wa aljanu su je su siyar saboda kin san duk duniya ba mai mu'amala da gwal yake son gwal irin aljanu, kin ga su nan. Na ambaci gwal kin ga har sai murna suke yi. To kalilan ba ku zan ba ba.
To malam, ya aka yi ka san da gwal a cikin jakata?
Ko kuma kowa ba da wani baiwarsa ba. To ki gwal ki bayar ko kuma ki je ki sayar ki kawo kuɗin.
To malam, ai tunda zai iya yin na kuɗin ni ai gara in baka gwal.
Har na wuyanki har na wuyanki ki ciro ki haɗa.
To malam. A to ai ni biyan buƙata ya fi dogon buri. Ai ranar biyan buƙata malam rai ba a bakin komai.
Ke ba guda ma ya ce.
Wallahi malam wai ai malam bari in ɗauko su can ni har mota fa umara fa zan yi fa ta bana. Ai malam gashi.
Ya Haji Asabe ta dawo? Ai kwanaki na ta yi tafiya ko? Na sani.
To gashi malam.
Yawwa.
Ka gan su za ma su iya haura a kan Za su iya haura a kai.
Za su iya. Ba komai tunda dai ni ma ba wai sanin su na sosai ba.
Eh.
Amma zan kai wa akwai sarkin ƙiran azurfa na jihar Kano wato Usaini sarkin ƙiran azurfa zan kai masa sai ya je ya auna mu gani.
To. Eh. To.
Ba komai akwai sai nan da kamar kwana 3 ko 4 ki dawo.
Malam to shi kenan. Eh. Kwana 3 ko.
Ko wata ciyawa zan sa aljanu su ɗauko min daga birnin Sin.
Malam, China can China kenan.
Yawwa, to can gaba ma gurin bangon duniya can boda. Daga nan ai babu wani abu za ka ƙara gani kuma nan ne ƙarshen duniya, nan ne bangon duniya.
Eh.
Akwai wata ciyawa kullum ita a bushe take. To idan aka kawo ta zan ba aljanu su daka. Eh, kamar cikin dare ki tashi haka ki samu ɗan kasko sai ki zuba sai ki yi tsuguno a kai kamar za ki yi kashi.
Mhm. Eh.
Eh, ki turara jikinki. Eh, ki gasu.
To shi ne laƙanin kenan.
Yawwa, sai ki tashi. An gama. To washe gari da safe washe gari zai zo da daddare. In ba ki hankali ba ma cikin daren zai zo gidanku.
Allah malam.
Amma kar ki fito. Ki bar shi a nan zai kwana.
Malam shi kenan.
Yawwa.
To sai in na dawo ɗin.
Yawwa. Ki gaida Malam Bashar.
A hajiya, an fito eh. To ma sha Allah, kun gama da kun gana da malam ɗin ko?
Kuma dai ga wannan ba yawa ka san ba a raba kaya.
To Allah ya saka da alheri. Ba a gajiya.
To ya za a gani?
Ba a gajiya hajiya. Ba a gajiya hajiya. Sannan ina ba a gajiyar nan kawai da sai dai in ta ce in an gaji ba na abu na ce ai ba a haka. Ina in ka ji mutum yana cewa ba a gajiyar nan ƙarfin hali ne. Bai kai zuciyarsa ba amma da na ji tana ba a gajiya zai ce to in an gaji a ba na abu na sai ce ai ba a haka ba.
Wannan harka ko ba za mu bar harkar. Haƙiƙa ba za mu bar harkar nan ba. Kai ka ga daga ce gwal kawai ta wata kawai. Kai ni na fara ɗari kaina ne. To wai ya ake nake fahimtar wannan abubuwan ne? Ni ko wannan maƙarfin su shiga jikina da gaske ne. Kuma wallahi kawai ta faɗa fa nace mata nace da gwal a cikin jakaki. Ta ce eh wallahi malam. Kuma sai da ta ɗauko. Kaga? Kaga? Ina zuwa. Bari na cire kayan nauyin nan. Wannan zai ce mahayi doki. Wai. Wayyo. Kai. Wannan kayan nauyi ne.
Kasancen rayuwa naka sai naka. Kuma abin da mutum yake in dai akwai rabon rabo a cikin al'amarin, to Allah sai ya fahimtar da shi ya gane annabi ya watsar da dukkan wani abubuwan da yake ko ba gaskiya ba. Ni dai yanzu abin da nake so da farko ki mun ki yafe mun dangane da abubuwan da na miki a baya kike ganin ai dole ce ni wani abu ne na son zuciya ta ne ke
Ai alhamdulillah baba Nana. Tunda har ka bar abin da kake yanzu ka dawo kana neman gafara wurina, ai ba komai.
To ita rayuwa shi ɗan adam da abin da yake a duniyan nan kai shiru ko kuma kai masa addu'a. Domin ko me kake to shedan fa shedan yanzu ba shine jagoran duk wani shedanci ba. To ya roki Allah, Allah ya amsa masa.
Ko ba fahimta ba? Shi ce da Allah ya ɗaga masa ƙafa, ya bashi, ya masa rangwame, ya tsahirta masa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta. Allah iya da wani al'amarin nasa ko? To balantana ɗan adam dan yana wani abu kai masa addu'a ko kai shiru. Yanzu gashi ni yanzu ba ruwana.
Ka san yadda nake jin haushi kuwa? Wai har wani suna ake ce maka wai baban bariki? Na ce mijina ne baban bariki. Tun da na ji wannan maganan wallahi dai da rana ɗaya ban taɓa nuna maka bacin raina wai in ce ga abin da na ji ba, kawai haka dai shiru na bar abin a cikin raina, amma ni na san me nake ji.
Kinga ka tashi da sunan baban bariki, ba barikin 'yan sanda ba, ba na soja ba, ba na Karota ba, barikin ɗan karo. Wai!
Kai bala'i.
Wa! Ai sai kowa ya baka gurin billahi. To Allah Ubangiji mun gode wa Allah.
Gaskiya ne, Allah shi
Eh, ni yanzu na koma na yanzu gida.
Alhamdulillah.
Eh.
Ai tun da ka rabu da wayannan shegunayen matan da suke janye min hankalinka, ai na gode wa Allah.
Allah miki albarka. Yanzu ga dan wannan.
Sannan har ka sa na yi tafiya.
Ki riƙe wannan. Jari ne baki.
Dan nawa?
Da abin da kike so. Ki ba sai ki rushe gidan nan wanda zaki kafa abu. Ai zai rushe miki. Allah
Kai ga ɗan ba.
Yanzu.
Alhamdulillah.
Wannan Na gode.
To Allah na gode maka.
Malami yana nan?
Yana nan. Kaga abba sai ka ce yaƙi ka ta cikin amma to Allah ya sa lafiya.
Wallahi malam ka cuce ni, ni ba abin da za ka gaya min. Wulidi ba wulidi kake ba, ka cuce ni, ka saurare ni ka ji. Sai an yi magana wani ƙasa ƙasa wallahi sai na ɗaga murya kowa sai ya ji a unguwan na asirin kato. Sai an yi magana ka ji jan carbi kana mi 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 da baki. To maimakon harka ta shiryu ta lalace ya je sake ni.
Me?
Eh, abin da ka ji na faɗa shine ya faru, ya saki.
To laifinki ne.
Kamar ya zama laifi na.
Ai dole ne a cikin abubuwan da na baki akwai wanda baki ba.
Babu wanda ban yi ba. Babu wanda ban.
Na ce ki ciri gashin sa ki sa a hayaki ki turara masa an cikin yi.
Na yi.
Da na ce ki yi tsarki ki dafa masa nama da shi ki bashi ya ci ya kin yi.
Na bashi.
Hai. Ina zuwa.
Ka nemo wani abin da zaka sake faɗa kuma.
Kin ga wannan?
Gane gani. Ban ga komai ba.
Kin gani ko? Haba. Ni na san akwai abin da baki ba. Ni na san akwai abin da baki ba.
To.
Wannan ɗan tunanin da na baki na ce ki sa haɗa da hoda ki yarda a bakin ƙofa ya tsallaka ya shiga ɗaki kin yi.
To ai dai guda ɗaya ne ban yi ba. Shi ne kaɗai ban yi ba.
To kin taɓa ganin tukunya ya zauna akan murhu ƙwaya biyu? Dole ne turmi ukun nan, wannan abun nan, murhu ukun nan su ne tukunya ke zama akai. Da kin cire ɗaya kina ɗora tukunya kin turi. Ai dole sirrin uku ne. Ai ke gidan uku ki, ai sirrin uku na baki. Sirrin ukun nan kuma shine murhu uku. Da kin yi guda ɗayan nan. Ana tsaka da bani.
Ya za a yi malam a ce abu ƙwaya ɗaya ya hana abubuwa da yawa tasiri? Ba zai yi ba malam, sai fa an gyara mun fa.
To bari ta miki misali da abin da kika sani.
Sai an gyara. To.
A ƙarfen nasara yanzu ki duba girman mota. Kin ga tarkacin da ke cikin mota, amma idan kika cire fulogi za ta tashi? Ko kuma duk girman mota idan kika juƙe man da ke ciki ba a sa ba za ta tashi? To dole komai yana da sinadarinsa, yana da sirrinsa. Saboda haka murhu ne guda uku. Da kin yi ukun nan gaba ɗaya da na baki, ake sirrin uku na baki.
Ni fa sai ka gyara.
To.
Yanda na zo bunsuru wasa ne? Malam bunsuru wasa ne, ban da kuɗi haka na sami yadda ne na baka kuɗi aka yanka bunsuru to a je.
Ni na san ba wasa ba ne, na san ba wasa ba ne. Za a gyara.
A gyara.
To gyaran nan da yanzu tashi ki shiga ciki. Ga nan zuwa.
Kamar ya?
Shiga ɗaki.
A nan muka yi magana na tafi, don haka a nan za a ci gaba da magana.
A'a. Ke ai yanzu sai an miki wankan magani dole. Tashi ki shiga mu shiga.
A'a, yanda ba a min shi da farko ba haka yanzu ma ba za a min ba.
To a gyara za a yi. In ba kuma haka ba, to sai ki sake sayo bunsuru, an sake sayo turarukan nan an fara daga farko kuma kin ga yanzu ba kya tare da shi. Ba zai yi ki sa masa ya tsallaka ba, Ba za ki iya wanke masa ya dafa nama ya ci ba, to kin ga dole aiki sabo za yi.
Ai wallahi malam, yanda aka sai wancan bunsirin aka yi amfani da wannan jinin, haka za ka gaya musu aljanna ka su da wannan jinin a sake yin wani aiki.
So duk kun ji ko?
Wallahi ba inda za ni.
Wani ta ce sai kun biya ta, ku biya ta.
Gyara aiki.
Yanzu da ku take, ta ce za ku biya ta. Saboda ku da man jini naku ne. Saboda ku za ku sha jini. Saboda haka to.
Kana malam, kai kuma ai da ni da kai muke magana, ba da su muke yin magana ba.
To bil adama san jini ne, su suke san jini ai. Kun ji ta ce za ku biya ta.
Kai za ka yi magana da su, ai ni ba ni nake musu magana ba ai.
To, kin ji abin da ya ce. Ko ki shiga ɗaki a miki wankan magani, ko kuma ki tafi a sake sabon aiki.
Wallahi ba inda za ni. Ina nan sai ka yi aiki, kuma a nan wurin babu ɗaki da zan shiga.
Dukuli, zo ka shiga jikinta ka bankare ni ita ka ta ce. Ga nan zuwa.
Ka kira mun wani dukuli.
A'a, wannan kai ki ciki ne ai. Yanzu na sai ƙoƙari ki shiga jiki na shiga same ki ga ikon Allah.
Ko kuma malam ɗin ne ya gaya musu ya ce duk yanda za a yi kasu wuce To. Ina sa lafiya. Yo? To. Allah ya sa lafiya. A'a.
Yana ciki ne ko?
Eh?
Eh, yana ciki.
A ina ciki.
To, ni dai ban gane ma wannan abin ba. Eh? Haka ta tafi ko ita wancan gandan gandan inda ka san wani gari gadar gaya.
A'a.
Sallaman ma ba zan ba.
Yar budurwa, yar budurwa.
Magana.
Na ganki a fusace.
Ya ba za ka gani a fusace ba.
Me ya faru?
Na saka min komai. 'Yan samarin da nake samu a hannunsu ma sun tafi. Ni ba wannan aiki fa ban gane mishi ba abin da ya ci a wannan aiki.
Kin san matsalar ku ne? Ku kuna da gaddama. Shi sa lokaci muke ce ku bar mu wasu abubuwan mu ringa yi. Ku sai ku ce za ku yi ko ba za ku iya ba.
Ni fa duk abin da ka sani ba wanda na tsallake, du na yi shi.
Ina zuwa. Wannan ke fa ƙarfin aikin ki murhu uku ne. Kuma a cikin murhu uku nan dole akwai wanda ba ka
Duka na yi, duk na yi shi na gama.
Bayan kin yi wanka a nan na tuɗa miki kin je kin yi a gida?
Duka na yi, ba wanda na tsallake.
Guda biyun duka kin biyun wanka biyun kin yi duka kin yi kin washe gari?
Duk. Na manta ban
Saki ajiye a gida gani?
Ɗaya ne kawai ban ba.
Ɗayan fa ba ɗauke suka yi ba? Ai na gaya miki dama. Shi sa nace da kin yi haƙuri ran da kika yi wanka a nan ƙara na biyu ki na uku da tuni zancen nan ba shi ake ba da samari sai kin kore su.
Gaskiya ne yanzu ya san yadda za a yi da ni. Ni gwanda ma a dawo min ma da data, ni na ma fasa aikin gaba ɗaya, ban san aikin nan.
To shikenan abin da
Samari na su dawo na baya, canji an canji kan na yanzu ba abin da nake samu ba.
To abin da za a yi yanzu tashi ki shiga ciki.
In yi me?
Shiga ɗakin na zuwa.
Eh?
Tashi ki shiga ɗaki ga nan zuwa.
A'a.
To ai yanzu tunda misali kin yi wanka ɗaya a nan. Ko?
Eh.
To yanzu ki ƙara na biyu a nan ki na uku a nan an gama.
A nan fa muka yi shi fa.
Anan kike wanka? Anan kike wanka? A to inda kike wancan wanka a nan zaki inda nan ki bai je ban tura miki. Zaki sha mamakin samari
A dawo min dai kawai da samari na baya, ni na ma haƙura kawai.
Yanzu ba magana na baya ake ba. Yanzu sabbin zubi za a yi miki. Masu kuɗi masu kayan aiki. Su za a zuba miki. Wayancan duk ki rabu da su dama ai ya kamata ma ki rabu da su. Yanzu ki samu sababbin masu hannu. Yanzu ke kalar gaban mota. Ke ga ki ta kalar.
Gaskiya ne gaskiya.
To tashi mu shiga ciki.
Kai haka kake?
Kaga. Ukaitu. Zo da Allah ka shiga jikin na bara ka bankare min ita ka sami ta ciki.
Kai haka kake? Ni dai gaskiya da na sani da ban zo wannan gurin ba wallahi.
Aiki ba za a yi.
Ba biyan buƙata babu komai kawai haka.
Aiki ba za a yi.
A ban.
Canza. Ba matsala ba.
Ita kuma wannan ta shigo yana ciki. A fusace inda ka san da ka fika take. Ga abin da na tsana tsaki wallahi na tsani tsaki. Ke ba tsaka ba ki zo kina min tsaki. To kafa ya zama na cewa zuwa suka yi suka mummuke shi ba. Allah ya manta malam. Da fa matsala wallahi da matsala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kai ne.
Sa a fusace.
Ni ma a fusace nake. Duk an yi felin. To kuma kaga su ne manyan kwastomomi.
Na fahimce ka tusa ta fara karewa bodari.
Ba fara ta ba ƙariya ta yi kat.
Yanzu haka.
Eh kaga canjin unguwa kanmu.
Allah.
Mu koma unguwanni da ba a gane ba a san mu ba.
Yanzu duk da dai ba mu samu manyan jinjima jinjiman mata masu kawo kuɗi ba. To kaga ba za mu fasa ba.
Wallahi ka san da
Kuma kowa tuba don wuya ba la.
Ba lada, ka san da so na yi in maimai. Ka san ai akwai wankan magani.
Hau, eh.
Wanda suka gano ni.
Ka san ni ina can ne ina zargin a nan kai dai da yake na san
Ai sun ki. Wallahi na so su shiga a sake wankan magani inda ni bai je ba kai in tuɗa. Wallahi sun ki.
To da hankalin su.
Kaga?
Inda mahaukatan ne.
A sun fara gane, ai farko ba su gane ba. Ka san me za a yi? Mu bar unguwar nan. Allah. Mu tafi wata unguwar mu samu dillali mu je a samu ɗaki ko da ba rufi.
Ma a
Eh, tunda ba damina bace mu tare. Eh, daga nan sai mu samu matan unguwa. Kuma na so a ce wallahi su dan shiga.
A'a.
Ai wai wai takun ƙarshe.
Tun da ka hana Magana ta Allah dai tun da ka ga mu dai ba malaman nan na gaskiya ba ne, malaman neman mafita ne.
Babin wankan ɗakin nan. Shi na san me nake yi.
Allah ko.
Allah. Ai wankan ɗakin kawai ne.
A tattaro kana.
Shikenan mun huta sai a tunda dai na shashshare gidan. Kawai kaya ya rage su kawo mu. Kai, gida ya yi kyau.
Dan Allah ya za ka kulle ƙofa ma wajen malam ne.
Ban gane ba baiwa Allah ki zo min da masifa.
Kamar ya zo maka da masifa wajen malam na zo ka buɗe mu ƙofa mana.
Waye malam?
Can da yake faruwa kwan ɗina a wajen shi. Buɗe mu ƙofa wajen
Allah, babu kowa a gidan nan, ni ne nake haya. Nan na zo na yi shara ne. Zan kira iyalin na a fara kawo kaya.
Kamar ya ba malam.
Babu kowa.
Ka buɗe mu ƙofa mana. Ƙofa.
Kayan na fara kawo kayan gidana ba kowa, gida ne na haya ake bayarwa. Saboda ne mai unguwa ya zo ma ya duba gidan saboda ya tabbatar da ni ne zan kama haya. Ni na ɗauka ma gun matar gidan kika zo, na ce miki ba a fara kaka ba ki koma can wancan gidan namu aka ishe mu.
Ba kowa a nan gidan? Kana nufin ba malam?
Ni ne na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku, ya cuce ni, ya kashe ni, na lalace. Malam, gwalli na ya karɓan min. Gwalli na ya karɓan 300 ya karɓan min, zai min aiki akan saurayi na.
To wallahi kin yi sakina dafi.
Inna lillahi.
Malam dai ya tashi, ni ne na kama guri.
Malam, gwal ɗina ya karɓa. Ya fi 300,000, saurayi na ne yake zuwa, yana da kuɗi baya min hidima. Na zo wajen shi ya ce zai min hidima wajen miliyan 5, na bashi gwalagwalai na. Malam, dan Allah, wallahi saurayin ya daina zuwa.
Gani
Dan girman Allah ka taimake ni ka kai ni inda ya koma.
Ina na sani, ɗan haya ba a sanin ina ɗan haya zai koma, ni dai na kama. Kawai kin yi sakina dafe. Shi yasa a kullum. To ya za a san me za ku? La haula la quwwata. Kaga matan nan ko? Kullum sai a dinga nuna musu su sun fi yadda a yi musu ƙarya, a yi musu ƙarerayi, ba gara ki je ki zauna ki sallah ki roƙi Allah duk abin da yake nema ba, amma kin zo gun 'yan damfara sun kai ki sun baro, wai gidanta gidana gidana gidan na sun fara zuba kaya ki magana gidanki, to bari ma na biyo ki, da in na fuskanci zaki kuma haurowa wallahi kin gane kuranki, bari ki gani ma. Gidanki.